Na hito cikin daji ƙauyen Yola.
Yola?
Wallahi.
Tun daga can kika zo neman
Tun daga can na hito neman Ali Nuhu da Zango da Jamila da Fati Washa da Hadiza Gabon.
To fa, lallai inda ranka ka sha kallo. Wata baiwar Allah ta fito neman wasu daga cikin jaruman Kannywood ruwa a jallo, inda ta zayyano sunayensu kamar yadda kuka ji. Baiwar Allah mai suna Zainab, kamar yadda ta faɗa, ta ce ta fito ne daga garin Yola, jihar Adamawa, kuma ta bazamo cikin wannan duniya ne neman wasu jaruman Kannywood, wato Ali Nuhu, Adam A. Zango, Fati Washa, Jamila Nagudu da kuma Hadiza Aliyu Gabon. Zainab ta nuna cewa in dai har za a haɗa ta da waɗannan jarumai, to a shirye take ta aikata duk abin da ake so, matuƙar dai burinta zai cika. To wai jama'a, mai yasa kafin ka ji namiji guda ɗaya ya fito neman jaruman fim, sai ka ji mata 100 ko ma sama da haka sun fito neman su, duk da cewa a cikin mazan ma akwai da dama masu sha'awar harkar ta fina-finai? To kai tsaye dai za mu iya cewa ba wannan ne farau ba, domin kuwa tun lokacin da aka kafa masana'antar Kannywood har zuwa wannan lokaci ake samun irin wannan al'amari, wanda zaka ga mata sun fito daga garinsu, gidajen iyayensu, sun fito neman jaruman fim. Kuma kasancewar yawancin manyan jaruman Kannywood suna da yara wanda suke ɗan yi musu hidimomi da aikace-aikace na yau da kullum. To mafi akasari idan irin 'yan matan nan sun fito neman jaruman fim domin a saka su a cikin fim, da yaran jaruman suke haɗuwa, sai kuma yaran jaruman su yi musu alƙawarin cewa za su haɗa su da iyayen gidajen nasu. Sai kuma su yi ta jawa 'yan matan hankali suna ja musu rai. Idan kuma aka yi rashin sa'a, yaran jaruman ba masu tarbiyya ba ne, daga nan kuma shi kenan harka ta buɗe. Sai su yi ta iskanci da 'yan matan nan, suna kuma ce musu za su haɗa su da iyayen gidajen nasu. Kuma a irin haka sai a daɗe a wannan yanayi, su asalin manyan jaruman ba su ma san halin da ake ciki ba, ba su san cewa ana can ana yi wa 'yan matan roman baka cewa za a haɗa su da su ba. Wani lokacin kuma idan an yi sa'a, yaran jaruman da 'yan matan suka tarar masu tarbiyya ne, sai kaga an yi komai lami lafiya, ko dai su ba wa 'yan matan shawara cewa su yi haƙuri su koma gida, idan kuma tabbas suna son harkar to su tabbatar sun kawo iyayensu, ko kuma kawai ma su haɗa su da jaruman da suka zo nema. Sai dai dama idan za a bi ta ɓarawo, to ya kamata a bi ta mabi sawu. Duk wata budurwa da za ta baro garinsu inda iyayenta da 'yan uwanta suke, ta dawo wani gari wanda ba ta da kowa wai neman jaruman fim, to akwai ƙatotuwar alamar tambaya a kanta. Anya kuwa tana da hankali, tana kuma da tarbiyya? Idan zan shiga gonar malamai sai in tuna mana da wani hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda yake cewa mace ba za ta tafiya ta kwana 3 ba ba tare da muharraminta ba. Wato dai bai halatta mace ta tafiya da ta wuce kwana 3 ba in dai ba tare da wani muharraminta ba. Muharraminta ana nufin ɗan uwanta ko kuma babanta ko kuma dai duk wanda babu aure a tsakaninsu, wato wanda musulunci ya haramta aure a tsakaninsu. To yanzu dai bari mu haɗa ku da wannan baiwar Allah, wato Zainab, da ta fito neman waɗannan jarumai, inda ta haɗu da wani bawan Allah da yake mata tambayoyi, wanda shi ma dai da alama sai a hankali, kuma da alama shine zai haɗa ta da waɗannan jarumai. Bari dai ku gane wa idanunku wannan al'amari.
Yawwa, da Allah ya sunanki?
Sunana Zainab.
Zainab, amma ke ba Fulatana ne ko?
Ni ba Fulatana ce.
To tun ɗazun na ga kina ta yawo da jaka, kina ta yawo da jaka, wai kina tambayan Ali Nuhu da Adam A. Zango.
Wallahi, Ali Nuhu daga kauye na hito wallahi.
Ƙauye kamar ya?
Kauye na hito cikin daji ƙauyen Yola.
Yola?
Wallahi.
Tun daga can kika zo neman Ali?
Tun daga can na hito neman Ali Nuhu da Zango da Jamila da Fati Washa da Hadiza Gabon.
Idan kuka haɗu me za su yi maki?
Abin da kawai nake so su wayar da ni, su kara nuna min gari yadda yake, su wayar da ni, su dan aje ni a fim ko da dan wanke-wanke ne suna dan bani, ina dan yi. Kaga kaina zai kara wayewa in baro kauye da kyau da kyau. Shi yasa nake ta neman su wallahi, kuma abubuwan fina-finan su gaba ɗaya tun farko har ƙarshe yana mugun mugun bani sha'awa.
Yanzu kina nufin ki ce kina so ki yi harkan fim?
Ina son in harkan fim wallahi in dai zai samu.
Don Allah?
Allah zan yi. Zan iya roƙon babana ya bani sanuwa ɗaya in je in sayar, su ɗan yi maneji da kuɗin su ɗan sani ko da ɗan wanke-wanke ne dai ina ɗan yi dai.
Yanzu kina ga idan kika sami mai taimaka maki wanda zai haɗa ki da Ali Nuhu, za ki iya bashi sanuwa ɗaya?
Ina so. Wallahi zan bashi. Ai babana bai da matsala. In na lallashe shi zai iya bani kuɗi.
Shikenan. Yanzu shikenan mun ji ƙudurinki, za mu yi ƙoƙari domin mu ga mun taimaka maki A wannan harka da kike so ki yi ta fim, sai dai akwai damuwa guda ɗaya.
Me damuwa?
Dole sai an maki audition.
To, ai ni kai malam ban ma san meye audition ba.
Audition baki san shi ba ko?
Wallahi ban sani ba.
Kin san screening?
Screening.
Mm.
Ka ƙara ɓadda ni.
Kin san lamination?
Wallahi ka ƙara ɓadda ni, kawai ka hito mu a maganan dai yadda dai ɗan kauye yake gane.
To wannan a ɗaki ake yin shi, dole sai an je an maki shi.
Inna lillahi, a ɗaki?
Eh.
To ni kaga matsala na kenan wallahi. Ni in ka sa ni ɗaki kuma ka nuna mu abin da ba shi ba ne fa.
To gaskiya baki shirya ba, sai an jima.
Ka yi haƙuri don Allah, ina baka haƙuri don Allah. Don Allah ka taimake ni.
To za a samu 50,000?
Na gaya ma ai ko a wancan magana da muka yi na can kwan baya ɗin nan, na ce ma ko rabi aka samu ko guda uku aka kasa.
To kina ta kira na a waya, na kira ki ki zo in taimaka maki, yanzu nawa kika zo da shi?
Yanzu na zo da ɗan dubu kamar ko bakwai ne.
Kawo su.
To.
Bari bari an jima sai ki ɗauko, idan wancan ya wuce, wancan ɗin can wanda ya zo da ke ɗin nan.
To.
Sai mu je ki ɗauko 7,000, kin gane?
Eh.
Ni kuma zan taimaka maki, kin ji?
To don Allah, don annabi ka taimaka min.
Ba damuwa.
Ka ce su kira ni waya don Allah.
Zan sa numban ki ai.
To don Allah ka anshi namba na ka kai musu, don Allah su kira ni ko da ɗan wanke wanke ne dai, irin ɗan eya ne, su dai ɗan sa ni dai in ɗan kara wayewa.
Kak ki damu.
To na gode.
Ki sa ranki a inuwa kamar ruwa a buta.
To na gode.